Wai me yasa wasu samari ke jin daɗin soyayya da mace da ta fi su shekaru? Shin saboda kuɗi ne, kyau ne, ko kuwa akwai wasu dalilai masu zurfi da mutane da yawa ba su sani ba? Ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, domin abin da za ka ji zai iya canza yadda kake kallon soyayya gaba ɗaya. Wato a yau za mu tattauna ne akan wani batu da ake yawan magana a kai, amma mutane da yawa suna yanke hukunci ba tare da fahimtar cikakken dalili ba. Wato wani lokaci za ka ga saurayi yana soyayya da mace da ta fi shi shekaru, sai mutane su fara cewa lallai akwai wata manufa a bayan hakan. Amma a gaskiyar magana ita ce, babu amsa guda ɗaya da ta shafi kowa. Akwai samarin da ba sa kallon shekaru a matsayin babban abin da ke tabbatar da soyayya. Abin da suka fi mai da hankali shi ne halaye, fahimtar juna, mutuntawa da kuma kwanciyar hankali. Wasu samari suna jin cewa mace mai shekaru ta fi sanin yadda ake tafiyar da dangantaka cikin natsuwa. Takan fi fahimtar muhimmancin tattaunawa maimakon faɗa, kuma ta fi sanin yadda ake warware matsala cikin hikima. Hakan ba wai yana nufin duk matan da suka fi shekaru suna da waɗannan halaye ba, ko kuma cewa ƙananan mata ba su da su. Halaye sun bambanta daga mutum zuwa mutum. Wasu samari suna da sha'awar mace mai wacce ta girma saboda yadda take girmama kanta, bata cika shiga gardama ko kuma neman jan hankali a kowane lokaci ba. Wannan hali kan ja hankalinsu, kan ja hankalin mutane. Wato a lokuta saurayi yana jin daɗin kasancewa da mace da suka yi iya tattaunawar rayuwarsu cikin zurfi, su tattauna aiki, iyali, makoma da kuma yadda za su gina rayuwarsu. Wannan irin fahimta juna kan ƙarfafa dangantaka. Haka kuma akwai matan da suke riga sun koya yadda za su tafiyar da abubuwa da yadda kuma suke tafiyar da rayuwarsu. Saboda haka suna da shiga sabuwar dangantaka cikin natsuwa, suna gujewa abubuwan da zai jawo rikici ko kuma abubuwa da ba su da amfani. Sai dai yana da muhimmanci a fahimci cewa shekaru kaɗai ba sa tabbatar da cewa mutum ba zai iya soyayya ba. Akwai matashi mai hikima fiye da wanda ya fi shi shekaru, kuma akwai babban da har yanzu bai iya koyon yadda zai yi dangantaka da mutum ba. Mutane da yawa suna cewa duk saurayin da yake son babban mace saboda kuɗinta ne. Wannan ba gaskiya ba ne ba, kowa yana da nashi dalilin da ya sa yake shiga dangantaka da matar da ta girme shi. Wato haka nan kuma akwai wasu da suke ganin mace mai shekaru bata cika wasa da zuciyar mutum ba. Idan tana son mutum, tana bayyana hakan ne cikin gaskiya. Idan kuma ba ta so, za ta fito ta gaya maka cewa ba ta yi maka alƙawari ba. Amma wannan ba wai ya shafi kowa ba ne, halaye ne mutum da suka fi abin da ya kamata suke nunawa shi ne gaskiyarsu. Wato a gefe guda kuma, idan girmamawa babu, sadarwa babu, amana babu, babu wannan abubuwan, to gaskiya duk yanda mutum yake, idan har shekarunsa sun riga sun wuce wannan, amma a ce ba shi da irin wannan abubuwan, to gaskiya ana samun matsala. So soyayya ba gasa ba ce ba, ba a auna ta da shekaru kawai ko kuɗi ko kuma wani abu wanda ya danganci wani abu daban. Ana auna ta ne da yadda mutane biyu suke kula da juna, suke sauraron juna, kuma suke taimakawa juna, kuma suka zama mutanen kirki. To haka a cikin kowane dangantaka akwai abu mafi muhimmanci, shi ne yarda da juna. Idan babu amana, shekaru ba za su iya cike wannan giɓin ba. Don haka ya kamata a ce mu gane cewa dan namiji ya zo ya ce yana son matar da ta girme shi, wani lokacin ba wai saboda kawai saboda girman ba ne ba, akwai dalilin da ya sa haka, saboda yana tunanin cewa zai samu kwanciyar hankali, sannan kuma yana tunanin cewa za su yi shawara, wata za ta zama abokiyarsa, wata za ta zama zai danganta da yanda yanayin rayuwa yake. Shi ya sa wasu suke ganin cewa gwara su je inda za su samu kwanciyar hankali, amma ba wai saboda ko wani mugun manufa ko kuma wani abu da ake tunani ba. Assalamu alaikum, ni ce Khadija Mustapha.